Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Da fatan kun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da ke cikinta. Amin. A baya mun tsaya ne a inda babu laifinka a ciki, Abban Batul. Dama hakan Allah ya ƙaddara, ba wanda ya isa ya hana faruwar hakan. Tunda Allah ya ƙaddara Aliya ba matar shi ba ce, ko an ɗaura auren ba zai rayu ba domin matar mutum ƙabarin shi. Ba abin da za mu yi masa face addu'a. Bawa baya kaucewa ƙaddarar shi matuƙar yana numfashi. Allah Ubangiji ya yaye masa wannan halin da yake ciki. Amin ya hayyu ya ƙayyum. Gidan Abban Khalil. Sannu a hankali ya gyara alaƙar shi da Umman Khalil, kulawa take ba shi sosai. Duk da kasancewar yanzu akwai bambanci, ba su kaɗai ne a gidan ba, amma ba ta ganin kasantuwar wata a gidan zai hana ta ta tarairayi mijinta. Kwana 7 ɗin da ango yake a ɗakin amarya da ƙyar ta ga wucewarsu. Ba ƙaramar wahala ta sha ba, nisantar ta da Abban Khalil na tsawon sati ɗaya. Shi yasa take yaƙi da kishinsa da take ji tare da karɓar shi hannu biyu. Tsawon sati ɗaya na amarci ango Kabir bai shiga ɗakin amaryar shi Binta ba, a duk lokacin da ya kasance kwananta ne a ɗakinsa yake kwana. Wanda sam Umman Khalil bata san da hakan ba. Ya san ko ya je gurinta ba za ta ba shi haɗin kai ba. Komai son da take masa ba za ta bari ya ɗauki haƙƙin wata ya kai mata ba. A ƙarshe ya san za ta tilasta shi ne akan sai ya kwana a ɗakin waccan yarinyar. Wanda hakan yake ganin ba zai taɓa faruwa ba har abada. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari Binta ta yi ba wurin riƙe kanta tsawon wannan lokacin. Wai a ce tana matsayin amarya har tsawon sati 2 mijinta bai shigo ɗakinta ba, kuma suna gida ɗaya. Ta ɗau alwashin sai ta rama duk abin da Abubakar ya mata akan matarsa da 'ya'yansa. Yanzu haka shirin zuwa gurin boka take ita da mahaifiyarta Hanne da kuma Umma Hadiza, mahaifiyar Abban Khalil, wacce suka busa tamkar famfo har ta amince za ta kai tilan ɗanta gurin ƙasurgumin boka don kawai ya bijirewa maganarta ya ƙi shiga ɗakin matar da ta aura mai. Ballantana wani abu ya shiga tsakaninsu. Tafiya suke cikin agwagwa da buje su duka ukun. Umma Hadiza ta ce wa Hanne, ba wai ba na son Abubakar ba ne shi yasa na bi ki zuwa gurin da kika ce. San da nake masa ne ya tilasta ni yin hakan. Hausawa suka ce ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ta inda suka bi suka mallake min ɗa, ta nan zan bi na raba su da shi. Ta nan zan bi na warware duk wani ƙulli da tsubbace-tsubbacen da suka yi masa. Zan kashe ko nawa ne, zan kuma yi iya ƙoƙarina na fitar da Azima a gida. Amma sam ban yarda wani daga cikinku ya kai sunan ɗana a gurin wani boka ko malamin tsibbu ba. Duk wanda ya yi ƙoƙarin asirce ɗana, billahi azim a ranar da na gani, na ji ko na samu labari, a ranar auren Abubakar da Binta ya zo ƙarshe. Matuƙar ni na haife shi. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Hanne da ‘yarta Binta. Umma Hadiza ta ci gaba da cewa, sanin kanki ne ke Hanne. Yana cikin dalilin da ya sa na tsani Azima. Biye-biyen bokaye da uwayenta ke yi wanda bana shakku ko kokwanto, ita ma tana yi. Don haka matuƙar Binta na son zama da Abubakar har ƙarshen rayuwarta, kar ta kuskura ta haɗa hanya da mashirikan mutane. Ba ki da damuwa insha Allah. Mai Napep, minti 2 don Allah, ga yalo can na gani so nake na siya, ba zan jima ba. Guri mai Napep ya samu ya tsaya daga gefe. Me za ki yi da yalo kuma? Umma Hadiza ta tambaya. Raina ne ya biya, dama kin san ina son sa. Ta ƙarasa tana fita daga Napep ɗin sai da ta sha kwana kafin ta cimma mai yalon. 500 ta miƙa masa tana cewa ya zuba mata na 200. Gefe ta koma tare da zaro 'yar salularta daga cikin hijabinta. Ta danna kiran wata namba. Bayan wani lokaci aka ɗaga kiran, hello, kana ji na? Cikin wata 'yar murya aka amsa mata, i ina jin ki, kun ƙaraso ne? A'a, muna saman hanya. Na kira ne na ƙara gargaɗinka kar ka manta da abin da na ce maka. Domin kuskure kaɗan za a iya samun gagarumar matsala. Kar ki damu, ba abin da zai faru. Idan kina so ma in ta zo za a mallake miki ita, sai yanda kika yi da ita. A'a, bana buƙatar wannan a yanzun. So kawai nake ka jujjuya tunaninta. Ka tabbatar mata da cewa ba ƙaramin asiri matarsa Azima ta banka wa ɗanta ba. Shi yasa ko kaɗan baya jin maganarta.
Kar kai kuskuren nuna ka san ni. Abin da kawai nake so yardarta da maganarka. Abin da nake so yardarta da maganarka, ta yarda duk wani aiki da ka bayar ita ce za ta yi shi komi wahalar shi. Sannan kuma ita ce za ta biya kuɗin aikin. Kaga daga baya sai mu yi magana da kai yadda nake son aikin ya gudana. Ta ƙarasa tana dariya. Shi ma cikin dariya ya ce mata, ba ki da amana Hanne. Duk wanda ya yarda da ke tamkar ya yarda da baƙin maciji ne. Duniyar ce ba amana boka. Tunda har ta ci amanar ɗanta da mijinta, ta yarda ta zo gurin boka, me zai hana ni na ci amanar ta? Sai dai na zo, suna can suna jira na. Ta ƙarasa tana kashe wayar. Amsar yalon ta ya miƙo mata 200. Ba shi da ₦100, ta ce ya riƙe kawai, sai sauri take ta isa gurin da suke. Tana sako kai a kwana suka yi kicibis da Umma Hadiza, sai da zuciyar Hanne ta buga. Me ya tsayar da ke tun ɗazu? Ko ƙarya kike ba yalon kika je siya ba? Shi na je siya, ba gashi kina gani a hannuna ba. Ta faɗa tana nuna mata ledar hannunta. Na ga kin jima ne da yawa, shi yasa na yi tunanin ko ba gurin mai yalon kika je ba. Wallahi canji ne ba shi da shi, shi yasa na jima. Sai da ma na bar masa ₦100 saboda rashin canjin. To mu je. Mai adaidaita yana ta jira an tsayar da shi. Nannauyar ajiyar zuciya Hanne ta sauke lokacin da ta ga Umma Hadiza ta bata baya. A zuciyarta tana cewa Allah na gode maka da baka bari ta ritsa ni ba a lokacin da nake wayar. Ba da ɓata lokaci ba suka isa Durbawa. Mai Napep ya ce sai an ƙara masa kuɗi saboda jiran da ya yi. Kuɗin Umma Hadiza ta ƙara masa sannan suka fara tafiya. Sun ɗau dogon lokaci suna tafiya har sai da Umma Hadiza ta fara ƙorafi kafin suka isa. Kamar yadda suka shirya da Hanne haka bokan ya aiwatar. Dama can Umma Hadiza ba ta ƙaunar Azima, gashi duk ya ƙara mata tsanarta. Ba abin da take so face a cire soyayyar Azima a cikin zuciyar Abubakar ko ta halin ƙaƙa. A yadda take ji za ta iya aikata ko menene domin fitar da Azima daga rayuwar Abubakar. Ta wannan hanyar suka yi amfani suka tatse ta kuɗaɗe masu yawa. Sauran kuɗin ma sai da ta siyar da wasu kadarorinta, sai ta siyar da wasu kadarorinta za ta kawo su. Haka ta tafi gida da yaƙinin cewa wahalarta ta zo ƙarshe, ɗanta zai dawo hayyacinsa, ya zama mutum kamar kowa, ya rabu da waccan alaƙaƙan, ya yi rayuwar aminci da farin ciki tare da matar da ta aura masa. Rashin sani ya fi dare duhu. Yayin da Hanne da ‘yarta Binta suka koma gida cike da farin ciki mara iyaka. Komi na tafiyar musu ne a yanda suka tsara. A da suna tunanin ina za su samu kuɗin yi wa Abubakar asiri tunda Binta ta daina yawon gantali. Ta yi aure. Yanzu ga shi Umma Hadiza ta ɗauke musu nauyin aikin. Kallo ne kawai nasu sai jiran sakamako. Ko wahalar biyan kuɗi ba wahalar saka masu magani a abinci ko abin sha ba. Lokacin da Binta ta koma gida, Abubakar da Azima suna tsakiyar gidan, ko me suke oho. Cikin mamaki Abubakar ya kalle ta ganin ta fito daga waje kuma bai san fitarta ba. Kamar wanda aka matsi bakinsa ya furta cewa, ke daga gidan uban wa kike? Da izinin wa kika fita? Dakatawa Binta ta yi daga tafiyar da take, ta juyo ta kalle shi daga sama har ƙasa. Ka bari har sanda ka zama miji sai a nemi izininka. Ta ƙarasa tare da ja musu tsaki ta shige ɗakinta. Dama a kuɓule take da shi, amma ko ba komi ta mori ƙare masa kallo da ta yi daga sama har ƙasa, wanda bata samu damar yi ba tunda bata gan shi ba sai hange daga nesa. Ya Allah ka nuna min ranar da Abubakar zai shigo hannuna sai yanda na yi da shi. A can waje kuwa kasake Abban Khalil yana kallon Binta a lokacin da ta yi magana tare da binta da kallo lokacin da ta masa tsaki. Lallai ma yarinyar ta samu dama ne shi yasa take so ta masa iskanci. Dan ma ta samu ya bata makwanci tare da ci da sha a duk lokacin da ta so. Ya raba ta da yawon gantali. Za ta zo ta raina mishi hankali. Juyowa ya dubi Umman Khalil jin tana magana. Ba na son shiga shirgin da bai shafe ni ba, shi yasa ba na shiga harkar wani. Ballantana ya ce shi ma zai shiga nawa. Amma a wannan gaɓar ina son na maganta. Ina jin ki masoyiya. Me take nufi da kalamanta? Fitsara ce kawai na marasa tarbiyya. Ƙyale ta kawai, wannan abin da ya dame ta ne. Kar ka ce min baka sauke nauyinta da ke kanka ba. Da ban sauke ba, Sahiba za ki ganta tana ci tana sha ne ko za ki ganta a cikin gidan nan ne? Ba na buƙatar wannan magana, please a bar ta kawai.
Yana kammala faɗin hakan ya saka kai ya fita daga gidan. Girgiza kai Umman Khalil ta san saboda ita ne Abubakar ya fita daga gidan, domin matuƙar ya tsaya sai ta gano abin da yake son ɓoyewa a gare ta. Inna Saude tun da daddare ta fara kamfen na fitar gobe kafin ta fito da buƙatar hakan tsakar dare. Dama Baffa ya san hakan za ta faru. Dan ganin tana wani abu tana rawar jiki idan ya saka ta aiki kamar mutuniyar kirki. Ya san da walakin goro a miya. Ya zuba mata ido ne kawai domin ya ga iya gudun ruwanta. Yanzu kuma da ta bijiro da buƙatar ta bai ce mata uffam ba. Ya yi kwanciyarsa ta ƙaraci zaman jiranta ta tashi ta koma nata ɗakin. Zuciyarta ba daɗi. Allah Allah take kar ya hana ta fita gobe domin ta shirya tunkarar Kabir. A yi ta ta ƙare. Da safe ma Baffa ya shirin fita bai ce wa Inna ya bar ta ba har zuciyarta ta fara hawa. Sai sake-sake take matuƙar bai bar ta ta tafi ba ya san sai dai ya nemi wanda zai girka masa abincin rana da na dare domin ba za ta girka ba. Salmat da fitowarta kenan daga ɗakinsu ita da Aliya wanda yanzu ita kaɗai ce a cikinsa ta ce Baffa Allah ya tsare ya ba da abin da aka je nema. Amin Salamatu na, Allah ya miki albarka. Amin Baffa. Muryar Salmat ita ce ta dawo da Inna Saude hayyacinta. Allah ya tsare, amin. Sai da Baffa ya kai kusa da waje sannan ya juyo ya ce mata kar ki jima a waje. Kamar almara take bin Baffa da kallo wanda ya fita bayan ya kammala maganarsa. Ihun murna ta saka har sai da Baffa ya ji ta a waje, girgiza kai kawai yayi yana mata fatan shiriya. Lafiya kuwa Inna? Na ji kina ihu? Salma ta tambaya cikin mamaki. Baffanki ne ya bar ni na je unguwa. Baffa kuma? Eh. Dama kina tambayar fita ne Inna? Ke ba na son iskanci fa. Ba maganar wasa ba Inna. Tun tashi na ban taɓa ji ko ganin kin tambayi fita ba. Ba domin ki je ko ki gani nake yi ba ai. Faɗa min Inna ta, yaushe wannan abin ya fara faruwa a gidan namu? Ban sani ba. Ta ƙarasa tana ɗaura hannunta a kafaɗar Inna Saude. Kwaɓa hannunta Inna tai tana cewa ba dai Salamatu kin mayar da ni abokiyar wasan ki ba ko? Ke ɗin ce Inna kullum yarinya kike ƙara zama. Na ji, wuce zuwa aikin da ke gabanki. Yanzu Innar mu duk wannan yabon da na miki ba za ki faɗa min ba. Ya yi kyau. Da alama ƙila aure baffa na zai ƙara shi yasa ya fara da saita gidansa kafin anti amarya ta zo. Tafiya take tana wannan magana shi yasa Inna Saude bata ji zancen duka ba amma sai da ta tanka. Me kike cewa? Ni ma ban ce komi ba. Da ki ce da kar ki ce na ji komi. Ba 'yar iskar da za ta shigo gidan nan da sunan matar Yusuf ki saka a ranki. Ni da baffanki mutuka raba ba anti amarya ba walla uwar da ta haife ta mara kunya kawai wacce ba ta kishin uwarta. Me Salmatu za ta yi idan ba dariya ba? Cikin dariya take cewa yanzu fi sabilillahi Inna mai uwar anti amarya ta miki da kike zaginta. Allah Salamatu idan baki rufa min bakinki ba sai na sassaɓa miki. Allah ya huci zuciyar uwar gidan baffa na, me ya zafi haka shi ba wuta ba. Naga ke ma ummin Adda Aliya kika aure wa miji. Wata irin tsawa Inna Saude ta daka wa Salma tare da kiran sunanta sai da ta tsorata. Salamatu, idan na ƙara jin zancen matar nan a bakinki wallahi tallahi sai na baki mamaki. Da idanuwa Salma ta bi mahaifiyarta tana mamaki. Me ya abun fushi ko ɓacin rai a maganar da ta yi? Tun ba yanzu ba ta lura ko kaɗan Inna Saude ba ta son zancen ummin Adda Agla. Ko me yasa? Ba ta da mai bata amsa. Sharewa ta ta ci gaba da abin da take. Bayan ta shirya ba ta yi sanya ba ta nufi unguwar su Kabir. Tunda ta samu Baffa ya barta ba za ta ɓata lokaci ba. A kusa da ƙofar gidan mai Nafef ya sauke ta, biyan shi kuɗin shi ta tare da shiga gidan da sallama a bakinta. Inna Dide ce tsaye gun famfo tana duban Inna Saude da ke shigowa. Kallon sama da ƙasa Inna Saude ta mata sannan ta wuce ɗakin Ummu ba tare da ta ce mata ƙalallahu ba. Da sallama ta shiga falon amma ba kowa a ciki, a fili ta furta cewa ko ina masu gidan ne? Ta jima zaune a ɗakin kafin Ummu ta shigo. Eh, Maman Aliya, a'a. Maman Aliya yau ke ce a gari? Wallahi ni ce kuwa. Kwana biyu kin mana yaji, ke san halin mazan ba sa son yawan fita, haka ne. Ya mai jikin? Yau na ji shiru-shiru bai leƙo mu ba. Wallahi yana can ɗakin shi yana watsa ruwa, daga can ma na fito. Da yake yau na samu sa'ar bashi maganinsa da safe. Shi yasa ya samu bacci sai yanzu ya farka.
Me yasa ba kwa tsawatar mishi ne sai ku bar shi ya yi ta yin abubuwa wanda mai hankali ba zai yi su ba? Kullum da safe idan ya je ƙofar gidanmu sai dare yake komawa. Ke ma dai kin faɗa, mai hankali ba zai yi hakan ba. Na ga ai da hankalinsa, me yasa kuka saka masa ido? Ba abin da za mu iya yi masa face addu'a, domin ita kawai yake da buƙata. Ban fahimce ki ba, ba an yi nasarar fitar da shaiɗanun a jikin shi ba? An yi nasarar hakan, amma kin san yanayi na rayuwa a koda yaushe cike take da ƙalubale, daga wannan sai wannan. Me ya sake faruwa kuma? Ko shaiɗaniyar matarsa ce ta sake aikata wani abun kuma? A'a, ba ita ba ce. Ba na tunanin ta san ma ya warke. Tun lokacin da ya je gidanku har matasa suka ji masa rauni bayan ya farfaɗo a hospital, muka rasa gane kansa. Ba mu yi sanya ba muka koma gurin mai maganin muka faɗa masa abin da ke faruwa. Sai ya ce mana ba komai ba ne, dama hakan za ta faru. Tunda har aka yi nasarar karya asirin jikinsa, dole sai mun yi haƙuri domin ƙiyayyar yarinyar da aka saka masa ce ta rikiɗe zuwa soyayya. Duk soyayyar da yake mata yanzu ta ninku fiye da 50 a zuciyarsa, wanda idan bai sami yarinyar ba zai iya samun taɓin hankali. Ba ƙaramin tashin hankali ba muka shiga a lokacin da muka ji haka. A nan take muka yanke shawarar za mu yi iya ƙoƙarinmu domin ganin cewa Muhammad ya mallaki Aliya. Ko da kuwa za mu zube gwiwoyinmu a ƙasa muna roƙon ku. Amma kuma sai muka ji abin da ya fi wannan muni, ya rantse mana cewa shi ba ɗan duba ba ne ko mai tsibbu. Amma zai ba mu shawara idan za mu ɗauka. Ya tabbatar mana kar mu yi kuskuren haɗa su da zummar aure domin duk wani yunƙuri da za mu yi, wannan yarinyar ba za ta taɓa zama matar shi ba. Matuƙar muka ce za mu matsa ko shi yaron ya takura, to za mu iya rasa shi na har abada. Mu kwantar da hankalinmu, duk wani sauyi da wani abu da za mu gani yana yi ko yana aikatawa na ɗan wani lokaci ne, mu yi haƙuri mu masa addu'a. Komi mai wucewa ne, shi yasa kika ga mun ƙyale shi domin shi ma ba yin kansa ba ne. Sannan kuma muka kasa amsa masa tambayoyin da ke damunsa. Na san a duk ranar da ya samu labarin abin da ya faru da asalin gurin da Aliya take yanzu, ba wanda ya isa ya hana sa zuwa can. Ni kuma daga ranar na san na rasa shi ne har abada. Ta ƙarasa idanuwanta cike da ƙwalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah Ubangiji ya yaye masa wannan halin da yake ciki, ya sauƙaƙa masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.